To, assalamu alaikum masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To, ban sani ba, abin da ake bayyana na tabbatar da wannan hadisi na Thaqalain da wanda ya saba wannan hadisi din zai zama yana cikin rundunar Iblis.
Na'am. Na'am.
Kuma aka ƙoƙarin tabbatar mana da malamai na Ahlus Sunna wanda suka tabbatar da shi wannan ruwaya, ita wannan ruwaya din cewa ingantacciya ce.
Na'am.
Ina ga ya wadatar haka ko kuwa akwai sauran ƙarin bayani da za a abin nan dangane da shi wannan ruwaya ɗin?
To wallahi sai dai kawai kila za mu iya cewa gara mu je gaba. Kila ya kamata bahasinmu na gaba ya tarkizi kan su, mu koma kan al'amarin da ya shafi su magana Ahlul Baiti, wanda kila a ba iya ba su haƙƙin su yadda ya kamata, ba a riƙa ɗauko maganganun gwatsararru ana ajiyewa ba kasanto yawa.
Hakan, hakan. Ma'ana ɗauko karatun da yadda ya kamata abin da ya shafi Ahlul Baiti.
Na na'am.
To, abu na gaba dangane da shi maganganun da shi Sheikh Gero ya yi a wannan bayani nasa na fadar Sarkin Yawuri ko?
Na'am. Na'am.
Ya yi ƙoƙarin bayyana cewa asalin Shi'a sun samo asali ne daga Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda kowa ya sani a tarihi cewa ya nuna ko ya bayyana munafuncinsa ko kuma ƙiyayyarsa ko hasadarsa ga Manzon Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan hijira, ma'ana da Manzon Allah ya hijira zuwa Madina.
Mm. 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 Mm.
To sai ya yi ƙoƙarin cewa mabiya wannan mutumin su ne asalin Shi'a.
Mm.
To ban san abin da ya abin al'ajabi, saboda abin da ya shafi tarihin Shi'a ko asalin Shi'a, za a gani abin da ya zo a littattafan tarihi lallai ya saba wa abin da shi Sheikh Gero ya faɗa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuma muna da yaƙinin da yawan wancan zamanin babu shi.
Haka.
To mu san inda ya karanto kuma bai kawo mana reference.
Mm. To shi ƙila wannan shi ma za mu bi ƙila jawabin ƙila magana a sama-sama ko ansoshin. Wannan ƙila bisa abin da na gina magana ta a baya.
Eh.
Su dai waɗannan mutane sun jahilci littattafan Shi'a.
Mm.
Sannan da rauni na tarihi, musamman tarihin da yake ya saba ma ra'ayukansu.
Mm. Eh.
Ko kuma mutlakan tarihi suna da matsala kan shi da yawa.
Haka ne.
To shi al'amari wanda yake al'amari na shi'anci, a ce samuwar Shi'a ko wani abu, yana da kyau mutane su iya fahimta cewa ya kamata mu san shin wai ita wannan kalma ta shi'ancin nan, shin da gaske wannan kalma ta shi'anci ko kuma su waɗannan wanda ake ce ma shi'a ɗin daga ina suka samu asali?
Mm. Mm. Haka ne.
Ya kamata mutane su fahimta, ba mu tsaya kowa ya ta ba mu labari ba.
Mm.
Kamar yadda a satin da ya gabata mun yi magana na cewa a cikin Durrul Mansur na Suyuɗi, tafsirin shi
Mm. Mm. Eh.
wanda yake magana a cikin Suratul Bayyina, yake kawowa wannan innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya.
Mm. Khairul bariya. Mm.
Yayi magana cewa wannan kila tunda ba na zo da littafin ba, amma kama a matsayin unwani ne na ba mutane, wato kama address ne na ba su masu kallo wanda za su iya zuwa su diba
Eh. A satin da ya gabata.
in ya kasance wanda ya zo hannunsu su ma kila ba a yi mashi aiki ba aka zare ita ruwaya din.
Haka ne.
Ƙarƙashin tafsirin da yake a ƙarƙashin wannan aya ɗin, innal ladina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariya, akwai ruwaya wadda ta zo ta cewa an tambayi manzon Allah na cewa sallallahu alaihi wa sallam cewa su wane ne wannan khairul bariya din.
Khairul bariya. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Manzon Allah yana cewa Ali ne da shi'ar shi.
Mm.
To
Ma'ana shi kalmar Shi'a ko kuma 'yan Shi'a tun zamanin Manzon Rahma sallallahu
kalmar shi'a da 'yan shi'a ta fito ne daga bakin wa manzon Allah. Idan kuma kalmar shi'a baki ɗaya za mu ganta, ai akwai ta cikin Alkur'ani ko?
alaihi wasallam.
Yawa, ta zo har kusan wurare biyu.
Haka ne.
To luga kalmar shi'a tana nufin magoya baya ko?
Mm. Haka ne.
Ƙila a luga, idan muka ce a luga kalmar shi'a tana nufin magoya baya.
Mm. Haka ne.
Amma a istilahi idan aka yi maganar shi'a, su ake nufi?
Mm.
Idan wasu mutane ne keɓantattu su ake nufi da 'yan shi'a,
Mm. Haka ne. Eh.
ko ba haka ba? Duk da yake idan mun samu ƙila lokaci zuwa sati mai zuwa, za mu iya kawo dalili wanda za mu iya nuna a cikin Minhajus Sunna kamar yadda Ibn Taymiyyah ke kawo shi'a Usman.
Mm. Mm.
A wancan ya kira mutanen Usman wanda suka goyi khalifa na uku.
Mm.
Ina kamar yadda nake faɗi, ina cewa khalifa ba a ma'ana ta istilahi ba, khalifa a ma'ana na lugha.
Mm. Mm.
Yawa, to khalifa na uku Usman bin Affan ya kira mutanen shi da Shi'atu Usman, kamar yadda ya kira mutanen Muawiya da Shi'an Muawiya.
Mm. Eh. To. Mm. Haka.
Ina fata ka gane.
Mm.
Yawa,
Ma'ana dai fassarar lugha ya ɗauka ya amfani da shi.
yawa, ka ganin sai amfani mi da luga
Mm.
da kuma istilahi na ƙila su waɗancan majmu'a ta wasu mutane ƙila wanda aka danganta da Usman.
Mm. Haka.
Amma istilahi wanda yake haƙiƙa istilahi, idan aka magana shi'a, 'yan shi'a, to an san suwa ake nufi.
Mm. Mm. Haka ne.
Wato mabiya
Mazhaban Ahlul Bait.
makaranta gidan manzon Allah ko mabiya iyalan gidan manzon Allah, su ne ake nufi da 'yan shi'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Kuma wannan shine haƙiƙanin abin da wannan kalma ɗin take nufi.
Mm. Haka.
To kamar yadda ya magana ta samo asali ne, yana magana cewa da wannan Abdullahi wane ne har zuwa Abdullahi ibn Saba, da kuma aka samu wane ne wane ne wane ne da su Khawarijawa.
Mm. Ma'ana dai maganganun daban-daban haka aka yi ta kawowa.
Maganganu daban-daban ya dinga ga duka wannan.
Shi ya kawo batun Abdullahi bin Ubay.
Wato ya kamata inda mutane ba san rai ke damun mutane ba, ko kuma akwai ƙarancin duka, ko kuma ƙaranci na bin me ke tafiya a cikin addinin musulunci.
Mm. Mm. Haka ne. Ko tarihin musulunci adda aƙal.
Shi ne ɗin. To da mutane sun ma kansu adalci.
Haka.
Idan muka ɗauko magana wannan, mutane za su gane cewa ga dai abin da wannan Suyuɗi ya kawo, sai dai in zai ƙaryata Suyuɗi, wannan kuma can ku da dama daga wajen ku ne.
Mm. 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 Haka.
Ba malamin shi'a ba ne, sanannen malami ne, mufassiri, malamin tafsiri, malami na tarihi, ami a makarantar sahaba, makarantar sunna, shi Suyuɗi.
Haka. Mm. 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 Haka. Haka.
To idan shi Suyuɗi ya kawo wannan cewa manzon Allah ya nuna cewa Amirul Mu'minin da magoya bayan shi su ne wannan khairul bariya ɗin nan.
Mm. Haka ne.
To ya za ka nuna man cewa kuma su shi'a sun samo asali ne? Wannan fa munafiki ne fa,
Mm. Abdullahi bin Ubay.
munafiki ne fa, ko ba munafiki ba ne?
Lallai ya bayyana a fili.
Ya bayyana a fili kuma bayyane yake a cikin littafi.
Mm.
Ko ka ce ya zo, waɗannan sun zo ne bayan ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan ya saba ma abin da muka sani na tarihi.
Na tarihi. Haka ne.
Sannan gashi kuma tafsiri abin da shi wannan bawan Allah Suyuɗi ya fassara wannan aya da hadisin manzon Allah na cewa khairul bariya su ne Ali da magoya bayan shi, Ali da yan shi'a Ali su ne khairul bariya, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Haka. Haka.
Yawa. To ta wannan janibin kenan. A janibi na gaba, kamar da su a'immatu Ahlul Bait ɗin nan suna ta magana shi'an mu kaza, shi'an mu kaza, shi'an mu kaza,
Mm. Mm. Ruwayoyi daban-daban.
da ruwayoyi daban-daban, da ruwayoyi daban-daban, da ruwayoyi daban-daban. To kaga shi ma wannan wani abu ne wanda kila muna buƙatar Shaggeru ya iya tabbatar mana da wannan iddi'a'in da ya yi na cewa shi an ci ga daga inda ya fito.
Mm. Haka.
Kaga wato shi ya ma saba musu waɗannan suka tafi cewa daga Abdullahi bin Sabani ba,
Haka. Mm. Shi ya tafi Abdullahi bin Ubay. Ta yiwu kuma kuskure.
shi kuma Abdullahi bin ba mamaki, tunda ita kanta wannan ayar da ya kawo ta abun nan tana yiwa kuskuren, saboda ai kaga muna da ayoyin masu kama da juna.
Ya san yana nufin saɓani. Mm.
Ya kawo ta ya haɗa ta da wannan, ya ɗauko wata cikin suratul Fatih, ya ɗauko wannan cikin suratul Tauba, ya haɗa ta wuri guda ya gwamutsa duk a tunanin sura ɗaya, aya ɗaya ce. Waccan magana da ya yi ta abun nan, wala tansuru faqad nasarullah idza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Mm. Haka.
To wannan wa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawa, har dai zuwa ƙarshen ta. To in ka bi maganganun ta za ga ya ɗauko wata aya ce da wata ya gwama. Amma dai wannan ɗaya daga cikin ba wai wani abu ne wanda kila za mu iya kama shi da laifi, saboda ɗaya daga cikin al'amari ne
Haka. Insaniya.
na insaniya, sannan kuma alƙur'ani, shu'umancin alƙur'ani na wannan gefe ɗin wanda shi baya da gwani, komai har da mutum zai iya samun ita wannan matsala ɗin.
Mm. Haka.
To wannan kaga ba wani abu ne wanda kila za mu iya cewa ya kawo aya ba daidai ba ko wani abu.
Haka.
Akwai insaniya da kai magana, sannan kuma Akwai wannan ajizanci na adam kan Alƙur'ani.
Haka ne.
To akwai wannan. To idan muka dawo kan magana, kaga yana magana cewa kaga wannan sabanin abin da tarihi ya rubuta, sabanin abin da mafi yawan Wahabiya suke idda na cewa Shi'a daga Abdullahi bin Saba ne.
Haka ne.
Sannan da yake kawo magana Khawarijawa, yaushe suka zo Khawarijawa? Khawarijawa sun zo lokacin mulkin, lokacin khalifancin Amirul Mu'minin, lokacin Ali aka samu khawar.
Lallai kam. Bayan khalifofi uku, khalifa na huɗu a makarantar sunna.
Yawa, yawa. Sai yake magana Khawarijawa mutanen Ali su suka je suka kashe Usman.
Wanda ko a tarihin sunna lallai ba su yi abin da ba su tabbatar da haka ba.
Yawa, yawa. To wannan dai kila idan muka ce kullum za mu tsaya al'amuranmu gaba ɗaya, gaskiya ne yana da kyau za mu idan mai warware maganganu, lalle ya zama mu wajibi lokacin da waɗannan mutanen ke wannan hujumin, to a iya sanar da bayan Allah waɗanda suke raunana wanda ba sani ba, hatta cikin Wahabiya, hatta cikin Wahabiya miskinai waɗanda suke miskinai ne, yana da buƙata a sanar da su don ya zama musu hujja.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Kuma ranar alkiyama kar su tuhume wani da cewa ba su sani ba, ba su samu magana ba.
Mm.
Amma al'amari wanda yake da gayan muhimmanci, to lalle mutane su bi hadisin Sakalaini, hadisin Sakalaini da gayan muhimmanci, wanda mu ma za mu zo mu bi shi tiryan tiryan, mu fito da abubuwa da yawa wanda yake haƙƙi ne na Ahlul Baiti, mutane ya kamata su fahimta.
Mm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Na ban sani ko wata tambaya.
Haka ne. To kusan abin da ya shafi Suratul Baqara da ya magana cewa ana umarta a yanka, ko kuma Shi'a suna fassara Baqara da ma'anan Nana Aisha saboda ita kaza ce, ita kaza ce.
Mm. Mm. Mm.
To wannan maganganu da ya faɗa cewa saboda ta yi kaza ko kuma ita kaza ce, a mahangar mu gaskiya kamar abu ne na cin zarafi ko kuma na rashin girmama shi Manzon Rahama Sallallahu Alaihi wa sallam, kuma kasantuwarsa iyalin gidansa ita ma babu wata hujja da za a kira ta da wayannan abubuwa.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Mm.
Hadda aƙalla ce ta aikata laifi kam.
Mm.
To amma wasu maganganu haka da aka ringa kira musamman ko akwai ƙarin bayani da za a yi wasu masu sauraro haka.
Mm. To kaga kamar abin nan su a i'tiqadin shi'anci, Shi'a
Mm.
ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yafi kowane annabi, yafi kowane manzo ƙima da daraja, ba shi ba, hatta waɗancan annabawan su Annabi Lut ɗin can da Annabi Nuhu da Allah ya siffanta matansu da ba mutanen kirki ba abin nan, to ko su ba zai a siffanta su da zina ba irin waɗannan ayyuka,
Mm. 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 Gaskiya. Ƙur'ani ma bai siffanta ba.
saboda keta alfarmar, wato wani red line ne, wato jan layi ne na annabtaka.
Gaskiya.
Shiga wannan area, shiga area annabci ce.
Gaskiya ne.
A ce an ba mata annabi ta aikata wannan laifin. Ba wai magana Aisha ba fa, ba wai magana Aisha ba,
Haka ne.
wanda shi wannan manzon keta alfarman manzon Allah ne, saboda Aisha hurumin manzon Allah ce, to matar shi ce.
Gaskiya. Ko ba komai matarsa ce. Matan mutum kuwa.
Yawa. To wannan taɓa shiga wannan da'irar na jifar Aisha da zina ko wani abu makamancin haka, to wannan wani abu ne wanda yake da girman sha'ani kuma da ƙarfin gaske shi ana ƙalubalanta wannan.
Ko masu sauraron sa da ace za su sa hankali, sa ce mu ba mu ji daga wajensu ba, daga wajen ka muka ji.
Yawa, yawa. Ai har kullum, na'am, har kullum dama abin da muke magana shine rashin adalci da al'umma suke mana.
Tunda shi ya fito ya bayyana abu kai tsaye. Mm. Mm.
Ko ai lokacin da nike neman in san aƙidarka,
Mm.
to littafin aƙidarka ko kuma gidanka nike zuwa in san ka,
Ko kuma cikin maganganunka da lokacin.
ko cikin maganganunka. Kamar yadda muka sha magana cewa muna ƙalubalanta kowa ya zo ya kawo mu jawabi daga cikin jawaban malaman harka, jagoran harka khassa.
Mm.
A kawo mu jawabin jagora Malam Ibrahim Zakzaki, jawabin shi inda yake zagin sahabbai ko zagin matan annabi.
Mm. Mm.
Kamar yadda muka iya warwarewa cewa akwai zagi daban, akwai la'ana daban, akwai faɗin karanta tarihi daban, faɗin ayyuka ko
Mm. Faɗin ayyukan mutum. Haka ne. Amma gaba ɗaya sai a ɗauka a gwama a ce wai.
to sai a gwama, sai a gwama, sai a haɗe su wuri guda. To muna son
Haka ne.
Wannan wani ɗaya ne daga cikin nauyi da muke saukewa daga al'ummar musulmi na cewa mutane su ji tsoron Allah, su kasance masu yi ma kansu adalci, su yi ma wasu.
Mm. Haka. Mm. Haka ne.
Ku yi adalci saboda yana kusa da takawa.
Haka ne. To wannan kenan. Sannan ya taɓo abin da ya shafi taƙiyya shi ma cikin bayanansa.
Na'am.
Ke cewa 'yan Shi'a suna ɓoye abu ko munafunci ya kira shi da shi wani abu da ya makamancin haka da sunan taƙiyya.
Na'am.
To wai ita taƙiyyar nan meye asalin ta? Ana yawan jifan Shi'a da cewa suna taƙiyya, suna taƙiyya. To shi ya taƙiyya ɗin yaya take ne?
Na'am. To shi ma dai wannan dole abu ne wanda yake a gurguje.
Ya za mu
Ya kamata a ce ita kanta ba san taƙiya ko wani abu, saboda ya yi maganganu har da su auren mutu'a zuwa ne, wato abubuwa ne da yawa wanda ya kamata a ce kila kowane yana buƙatar halƙashi ko halƙoƙi ma zama kala-kala wanda har za a iya tabbatar da mutane.
Eh. Eh. Haka. Haka ne. Haka ne.
Magana taƙiyya ko ya kawo magana cewa 'yan shi'a na taƙiyya ko suna da alƙur'anin su, ai ɗaya daga cikin abubuwan da suke magana ko wani abu.
Mm. Mm.
To ai wannan
Hadda Ƙur'anin shi ma yayi magana wai sura mai aya 7.
wa akwai suratul wilaya.
Suratul Wilaya, subhanallah.
To ai su dai al'umma da muke rayuwa cikinsu, mu dai ba bisa duniyar wata muke ba.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ƙila ma wani gidan cikin gidan za ka samu wa da ƙani da mabiyi, wancan ɗan izala, wancan ɗan shi'a, wancan ɗan ɗariƙa, wancan kuma ɗan alƙur'ani. Alƙur'ani zalla.
Mm.
Ana samu ko ba samu?
Lallai akan samu.
Ko kuma ka samu wani gidan ƙila mutum ɗaya ne ɗan izala, duk sauran 'yan ɗariƙa ne.
Mm.
Ko ka samu gidan wannan wake da shinkafa, ko ka samu gidan gaba ɗayansu 'yan shi'a ne, ƙila mutum ɗaya ɗan izala. Ko duk ba samu.
Haka.
To shi ɗan izala nan da yake tare da waɗannan, me zai hana iya samu alƙur'anin shi? Tunda suna gidansu ɗaya, suna rayuwa wuri ɗaya.
Shikenan. Shikenan.
Ko kuma mu wurarenmu, ai duk inda muke taruwa ko muke sallah ko muna abu, ai ba inda yake tare an hana mutane ko shiga.
Shiga.
Duka inda muke shiga ɗin nan za ka iya. Kuma ƙasashen nan da shi an nan ma suke da mazauni ko suke da abin nan, kamar Iran, kamar Iraki, irin su Lebanon, irin su Syria, irin su Bahrain, irin su abin nan, su Yemen, su duk dai ga sanan, duk inda ke da shi'a ai dai ga sanan ko suna da masallatan, suna da komai.
Mm. Su Yemen. Mm.
To me zai hana ka zo?
Sai ka samu Ƙur'ani.
Sai ka zo ka samu Ƙur'anin nan. Kuma har yanzu sun kasa fiddo Ƙur'anin nan. Don Allah, don girman Allah, ku hiddo Ƙur'anin nan mana, ku buga shi.
Shikenan.
Da akwai, wallahi summa tallahi, da akwai wannan Ƙur'anin, su tun kafin a yi ma wannan izala ta yanzu, Banu Umayyan farko da sun buga shi.
Wallahi.
Kuma ɗaya daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani kenan.
Mm.
Sai dai mutum ya zo da sharrin, amma wallahi ba zai iya yi ba.
Mm. Lallai zai iya aikata.
Kuma da za a yi Ƙur'anin, wallahi waɗannan mutanen da sun yi shi
Haka ne.
da sunan cewa ga Ƙur'anin shi'a
Tun kafin ma a san za a yi wa'yannan na wannan zamanin.
tun kafin a san za a yi waɗannan. Kai ba waɗannan zamanin ba, waɗancan da Alƙur'anin da Allah ya ƙalubalanta ya ce musu su zo da irin shi suka kasa, wanda suke takama da luga da ƙarfin adabiya a wancan lokacin suka kasa.
Mm. Haka.
Allah ya ce su zo da sura, Allah ya sassafta musu ya ce kai su zo ma da aya,
Mm. Duk ya ci tura.
amma dai ya ci tura. To ka gaya mani wannan haka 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 har za ta zuwa har zuwa yanzu a ce akwai wani abu sunan shi Alƙur'ani na wasu mutane. Ashe wannan ba nuna ƙaryata Alƙur'ani ba ne da Allah ta'ala ya ce mu muka saukar da ambaton mu za mu kare shi
Lallai kam a lokaci guda.
a lokaci guda.
Kuma a bakinsu aka ji.
Kuma a lokaci guda kai ka ce wannan Alƙur'anin ka yi imani da shi, shi da ƙur'anin ka, amma kuma wannan ƙur'anin naka ya zo da cewa wannan ƙur'anin ya gagari kowa, ba mai iya yin shi.
Mm.
To kaga baka yi imani da wannan ayar ba.
Mm. Mm.
Zai kasance Alƙur'anin da kai imani da shi ba dukkan shi kai imani da shi ba.
Mm. Haka ne.
Afa tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd?
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Zai kasance akwai wani ɓangare da kai imani da shi, amma akwai wani ɓangare saboda ai Allah ya ce wannan Alƙur'anin ba mu yi, kuma shi ya saukar da shi, kuma shi zai kare shi.
Mm. Haka ne. Mm.
Ɗaya daga cikin abun nan mu'ujiza ta wannan annabin.
Mm.
Da wannan Alƙur'anin Allah ya saka mu shi kamar yadda aka sakan ma Yahudu da Nasara littattafansu, to billahi la ilaha illa yanzu ba a samu komai cikin wannan littafi.
Haka. Mm. Ato. Mm.
Bala'i, saboda bala'in da wannan addini ya fuskanta.
Haka ne. To na ce mana saura kamar minti 2, ban sani ba ko za a yi mana bayanin ita taƙiyya ɗin, me ake nufi da taƙiyya ne don masu kallo su sani.
To Magana da yake magana taƙiyya ko tuƙiyya ko wani abu makamancin haka, wani abu ne wato wanda kila mutum baka da wani ɗan adam ɗin da bai aiwatar da wani taƙiyya ɗin.
Haka ne.
Wato ɓoye wani abu yayin shiga haɗari ko kuma saboda gudun wata maslaha
Da za ta kuɓuce.
Da za ta kuɓuce maka.
Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, wannan mutum na fada Fir'auna ya ɓoye imaninsa ga Annabi Musa.
To. Muna da abin nan ɗin, muna da su Ashabul Kahfi, muna da su wane ne Ashabul Ukhdud, muna da duk waɗannan, muna da annabawa ga sanan kala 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 kala.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Duk muna da su.
Gaskiya ne.
To wato abin da ke taƙiyya shine wato ɓoye wani abu ko don ka tsira da ranka ko kuma don bayyana shi a wannan wurin ba maslaha ba ne.
Haka ne.
Ba maslaha ba ne. Ƙila zai zama cutar da addinin Musulunci ne in ka bayyana shi a wannan wurin, ko cin mutunci ne ga addini in ka bayyana wannan abun a wannan wurin.
Haka ne. Sai ya jawo a faɗi maganganun da ba su dace ba.
Sai ya jawo a faɗi maganganun da ba su dace ba. To wato ɓoye wani abu ka bayyana wani abu, kamar a kalam ai muna da abin da ake ce toriya ko? Annabi Ibrahim ma yayi.
A Balaga. Haka ne.
Ko Annabi Ibrahim ma yayi.
Haka ne.
Ya sassara gumaka, aka tambaye shi, ya ce ku tambaye babban su ne.
Shikenan.
Shi yayi.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To kusan a nan lokaci ya mana halin nasa. Masu kallon mu, a madadin ni mai gabatarwa Abdullahi Adam da shi babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Mustapha Muhammad, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a cikin mako na gaba ƙarƙashin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.